Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da wannan tasha mai suna Zainab Raji TV. Wannan tashan za ta kawo muku wata sabon shiri mai suna labarai daga marubuta. Wannan shiri za ta dinga karanto muku labarai ne daga littattafan da marubuta suka rubuto domin ilmantar da ku, nishaɗantar da ku da kuma faɗakar da ku. A yau dai mu fara da littafin nan ne mai suna Kece Gudaliya, wacce Banazir Umar ta rubuto. Tana kwance a ƙasar rumfa. Duk da zafin ranar da ake yi, hakan bai sa ta kwanta tana munshari ba. Duk da ɗaiɗaikun mutane da suke wucewa a cikin kasuwar, kasancewar yau Asabar kuma yau ake cin kasuwar cikin Ɓillarin. Yawancin Tangalawa ne da kuma Bafullatanai, sai kuma waja ga wanda yake ganewa kuma ya bambanta. Kayan jikinta zai bayyana muku wace ce ita. Yarinya 'yar kimanin shekaru 10. Tana kwance irin almajiran tashar nan. Hayaniyar da ya yi yawa ya sa ta tashi ta ɗauki hijabinta ta saka. Tana tafiya tana susa kanta, wani rumfa ta nufa inda ake siyar da abinci wa 'yan kasuwa. Ta tsuguna ta ce wa matar, babbar mace wacce za ta kai shekaru 40 a duniya, "Inna Ladi, na zo wanke-wanken." Matan ta cakumo kanta, "Shegiyar yarinya, ina kika shiga? Nake ta neman ki, ke ma kin san yawo ko? Yau ba ke ba abinci, ki shiga kasuwa ki nemo." Haka kuwa aka yi, ta sha wanke-wanke ta tsaftace gun. Dolenta ta bar gun a yayin da wani kwastoma ya fara complain a kanta, akan cewa baya iya cin abinci saboda ƙyanƙyami, wanda ita ce ta haddasa. Afra kenan, baiwar Allah, wacce ta tashi bata san iyayenta ba. Gidanta shine kasuwa, bata da matsuguni ko gun zama. Inna Ladi ce take taimaka mata da abinci idan ta mata wanke-wanke, shi ma sai ta sha gori da wulaƙanci. Ba za ta ce ga yadda rayuwarta ya kasance ba. Yau ma ta tashi daga rumfarta ta ɗauki zaninta ta je famfon masallaci ta wanko shi. Ta ɗan tsaftace jikinta. Wani mai sai da dabino ya zo wucewa, ta ce, "Don Allah malam, ka taimaka min da dabino. Ko biyu ne in ci." Ya kalle ta, tausayin yarinyar ya kama shi, ko waye iyayenta da suka batta haka. Ya ciro ya ƙulla a leda ya bata. Ta karɓa hannu biyu na rawa, ta durƙusa a gaban famfon tana ci tana shan ruwa. A cikin mintuna kaɗan ta cinye tas. Shi ma yana zaune yana kallon ta. Ya ce, "A ina kike da zama?" Ta nuna masa ƙasar rumfa. Ya ce, "Ina nufin gidanku." Ta ce, "Nan ne gidan." Mamaki bata ƙare mishi ba sai da ya ce, "Ina mamanki da babanki?" Ta kalle shi ta ce, "Bani da su." Susa kai take yi sosai. Ya ce, "A nan kike sallah ki ci abinci?" Ta kalle shi ta ce, "Meye sallah?" Salati yayi ya zaro ido. Duk da ƙanƙantanta ya ci a ce ta san meye sallah. Ya ce, "Me ake yi a nan?" Ya nuna mata masallaci. Ta ce, "Kullum ana cewa Allahu Akbar a yi ta wani yare. Sai maza su shiga." Ya ce, "Baki da ƙawa ne?" Ta ce, "Ban da kowa." Abin ya ɗaure masa kai. Ya ce, "Za ki je gidanmu?" Cikin murna ta ce, "La, ai zan je." Ya ce, "Mu je to." Suka yi tafiya har suka isa gidansu. Daga zaure ya yi sallama suka shiga. Tana laɓe a bayansa kamar ɓarauniya. Gidan ɗan madaidaici ne, sai dai akwai alamun sa'o'inta a gidan. Ya shiga ya sallama, matar da ke zaune tana kasa goro ta amsa. Tana waiga baki ya zauna, "Inna, ina wuni?" "Lafiya ɗan nan, ya kake?" Ya ce, "Lau inna." Idonta ya kai kan Hafra, ta ce, "Wannan a ina aka samo ta?" Ya ce, "Wallahi inna, yarinyar ta ban tausayi ne. A tasha take kwana, bata da kowa, ko sallah bata iya ba." Inna ta ja tsaki sannan ta ce, "Kai kaga sarkin tausayi.
Daga ganin mage ka tsinto? Ina raba ka da shige-shige. Haba inna, wallahi ba haka ba. Da Allah yi min shiru, mu ma ya muke ciyar da kanmu ka jajibo wata. Ya ce Allah zai kawo. Da alama dai innarsa ba ta yi na'am ba, amma dole ya zauna ya yi ta bata haƙuri har ta haƙura. Da sharaɗin Afra za ta na wanke-wanke da shara da komai kafin a bata abinci. Bai so haka ba, amma dole ya sa ya ce ya amince. Nan Bilki ƙanwarsa wacce kansu zai zo ɗaya da Afran ta shigo da tallanta a ka. Nan inna ta ce zo autana, daga yau ba ke ba talla, mun samu 'yar talla. Zai yi magana amma babu fuska. Nan Bilki ta zauna tana wage yaloluwar haƙwaranta. Ganin Afra ta toshe baki, har kura zai ce wa kare maye, in ji Benazir. Tana cewa mama wannan kayan fa wai Afra. Inna ta ce wai kwaso ta yi a kasuwa. Bilki ta yi wa Afra kallon sama da ƙasa kamar wacce ta ga kashi, kashin ma marar gata. Ta ce inna na samu mai wanki. Aminu ya hamɓare ta, don tsabar rashin kunya a gaban nawa kike cewa kin samu mai miki wanki? To wallahi zan ji miki ciwo. Inna ta katse shi, kai ya dai yarinya da gidan ubanta za ka takura mata? Maza ka ɓace min a gurin nan. Bilki ta turo baki, wallahi mama yaya ya cika takuri. Shi kuwa Aminu zuwa ya yi ya ɗiba ruwa ya ba wa Afra ya ce ta yi wanka. Ta cakuɗa jikinta har kanta, haka kuwa ta yi. Ita kanta ta ji daɗin jikinta. Fitowanta ke da wuya ta tarar ya aje mata tuwo ta ci ta yi naƙ abinta ba tare da damuwa ba. Kasancewarta ƙaramar yarinya lokacin sallah ya yi ya ɗauko buta ya ce ki yi alwala, ta kalle shi ta ce ban iya ba. Ya zauna ya koya mata, sallan ma haka aka yi. Ya ce kullum zan koya miki addu'ar sallah. Duk wanda baya sallah tabbas zai shiga wuta. Da alama dai ƙwanyanta na aiki don kuwa duk kalma ɗaya da ya koya mata ba ta mantawa. Dare ya yi ya tuso kan Bilki ya haɗa da sauran yaran gidan da Afra ya shiga koya musu karatu. Bayan kammalawa sun ci abinci ya ce kowa ya je ya kwanta. Afra ta miƙe ta ɗauki zaninta ta nufi ɗaki. Nan fa aka fara hayaniya, Bilki ta kira inna suka hau gori. Ke in banda abinki, in banda naci irin wannan ya za a ce kin zauna mana a gida har kina tunanin ki kwana a kan gado? Afra ta matso ƙwallon idanunta ta ce ba kwana zan yi ba. Da zan gyara mata ne, ni a ƙasa zan kwanta. Na inna ta sa ta a gaba akan ta gyara wa Bilki gado. Ita kuma ta kwanta a ƙasa. Bai dame ta ba kasancewar ta saba. Na kasuwa har da duwatsu, nan kuwa har da siminti. Ta gyara ta yi barcinta da asuban fari ruwa ta ji an kwara mata. Shegiya tsintacciyar mage, kin samu gu har da wage jiki ki kwanta, to ki tashi ki je ki ɗibo ruwa ki yi wanke-wanke. Afra ta mutsuka ido ta ce to. Ta ɗauko buta don ta gabatar da sallah kamar yadda Aminu ya ce ta yi, duk da bata iya karatun ba. Haka ta dungura ta ɗauki langa ta je layin borehole ta ɗebo ruwa ta cika randar tam, sannan ta ɗauko wanke-wanke ta yi. Ta share gun, ta hura wuta wanda duk ta saba a gun Inna Ladi mai abinci. Sannan innan su Aminu ta ɗaura mata tallan alale, ta ce saura kwabo na ya ɓata sai na ci ubanki matsiyaciya. Ta goge ƙwallonta duk da ƙarancin shekarunta kalmar zagi yana mata ciwo.
Ta fita tashar ta nufa inda ta san za ta samu ciniki, to nan take zuwa. Kasancewarta fara 'yar ɓulɓul da ita, duk da kuwa da talauci da take yi, ba shi zai hana mutum gane cewa kyakkyawar gaske ba ce. Fatanta mai kyau sai dai duhu da ya yi saboda wahala. Duk tsayin gashin kanta cunkushewa take yi a cikin ɗankwali. Idonta manya-manya wanda zan iya cewa su suka fi jawo hankalin kowa a kanta. Ga dogon hanci sai kuma tsukakken bakinta. Tafiyarta a hankali take yi, duk da nauyin tallan ya sa mata wani gajiya. Don haka ta nufi rumfarta ta zauna a gun. Nan masu wucewa suke ɗan tsayawa su saya. Ta yi ciniki kam amma ba a siye duka ba, wanda ita ba ta kawo komai a ranta ba. Ta miƙe ta nufo gida. Ta yi sallama, Inna tana zaune tana tauna goro. Tana ganinta ta hau yaƙe haƙwaranta. Bayan Afra ta sauke ta fitar da guda huɗun da ba a saya ba. Inna ta miƙe ta ce, "Wannan fa?" Afra ta ce, "Inna, ba a saya ba ne." Inna ta cafko ta ta haɗa ta da garu, "Don ubanki wannan wa zai ci? Asarar kuɗi za ki yi min? To yau ba ki da abincin rana." Afra irin mace ce wacce take da zafin zuciya fiye da tunanin mutum, don ita kama kunnenta bai mata ciwo ba kamar irin baƙar magana da ake gaya mata. Don haka ta miƙe ta yi waje ta zauna a gun. Akwai wani lungu a gefen zauren, nan ta zauna ta ci kukanta. A hankali aka dafo ta ta ɗago a razane. "Ya Aminu, yaushe ka dawo?" Ya kalle ta ba tare da ya amsa tambayar ta ba. "Me kike yi a nan?" Ta ce, "Duka na Inna ta yi a kan ban siyar da alale ba. Ta ce yau ban da abinci." Ya ji zafin haka sai ya ce, "Yi haƙuri ki zo mu je." Ta zuba masa mayun idanunta. Ta ce, "Ni ba zan je ba." Ya ce, "Kin taɓa ganin an yi zuciya da mama?" Ta ce, "Waye maman?" Ya ce, "Inna mana." Sai ta nutsa ta ce, "Gwara rashin mama ashe." Da sauri ya ɓata rai. "In kina so mu shirya to wallahi ki tashi ki shige gida." Bayan da ta iya dole ta miƙe. Bayan sun shiga, Inna ta haɗa da shi ta yi musu tas. Rayuwa ta ci gaba da wahala wa Afra. Komai sai gaba yake yi. Wani sa'in sai ta gwammaci kasuwanta ƙasan rumfa. Duk ƙanƙantanta tana ganewa don tana da basira. Wani abu da yake ɗaurewa Aminu kai shine zafin zuciyarta. Tana da bala'in zuciya, sau dubu in za a mata gori a kan abinci to za ta haƙura da abincin duk yunwa. Ga miskilanci da yake ganin shi ma a jikinta. Yakan yi mamakin ina iyayenta suke, kullum addu'ansa Allah ya bayyana su. Tuni ya koya mata sallah da duk abubuwan da yara mai shekarunta za su sani. Duk a cikinsu Afra ita ce ta fi kowa kaifin basira. Bilki kuwa ta samu yadda take so, Inna na goya mata baya. Tana wulaƙanta Afra amma sai yayanta baya nan. In ba haka ba za ta ci ƙaniyanta. Wata rana Afra na gyara wa Inna gado, Inna ta ƙare mata kallo ta ce, "Bilki, ki duba a cikin kayanki ki ciro marar kyau ɗaya ki bata. Ba zan iya cin abinci haka ba." Bilki ta tura baki ta ce, "Haba Inna, ai za a rena ni. In sa kaya ta sa? Ta haƙura dai tukun." Inna ta ce, "Ki yi haƙuri autana ki kawo." Ta miƙe ta ɗauko wani rigan kanti ta jefa wa Afra. Ungo! Afra ko juyawa ba ta yi ba balle ta kalle ta. Inna ta ce, "Ke Afra!" Ta juya sannan Inna ta ce, "Ga kayan ɗauka."
Ta ce, "A'a inna, ku bar shi, na gode." Tana faɗan haka ta fice. To jama'a, a nan za mu tsaya. A shiri na gaba za mu kawo muku ci gaban shirin. A madadin Zainab Raji TV muke ce muku ku kasance da mu a wani shirin. Mun gode.